Wahidun, sai biyu su dawo, sai ɗaya ya tsaya. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ahalinsa za su raka shi makwancinsa, dukiyarsa ma za ta raka shi makwancinsa, amma aikinsa ne kadai idan an je sai kuma dukiyan. Fayarju ahluhu wa maluhu, ahalinsa da dukiyansa duka za su dawo. Wa ya baka amaluhu, sai aikin shi ya tsaya. Wannan aikin ko na alheri ko nawa ko na sharri. Duk soyayyar da matanka take maka ba za ta yadda ta kwana a bakin kabarinka ba ko na kwana ɗaya, ko da kuwa na minti 30 ne ta tsaya kan kabarinka. Idan ka mutu za ka tadda babu wani cikin ahalinka ko abokanka da zai iya minti 30 kan kabarinka yana ma addu'a. Haka ne? Babu. Ƙarƙari wani ya minti 10. Irin yadda ake cewa ku yi addu'a ga mamaci, kowa ya yi gwargwado ko? To wani gwargwadon abin da zai iya ko minti 2 baya iya yi. Kuma daga wannan addu'ar kuma ba zai sake yi ba har duniya ta tashi. Haka nan ahalinka, ‘ya'yanka da waye, haka za su zo su tsaya a kan kabarinka, ba wanda zai iya minti 30 yana maka addu'a. Duka juya za su yi, sai abin da ka aikata makanka. To kaga yanzu ya rage naka. In ka san da wannan, to wanne suka fi mahimmanci cikin dukiyarka da ahalin naka da aikin naka? Wanne ya fi mahimmanci? Kaga me? Kaga aikinka shi ya fi mahimmanci. Shi yasa Allah sai ya faɗa cikin Qur'ani sai ya ce me? Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala me auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku bari ƴaƴanku dawa da dukiyoyinku su kange ku, su wato raba ku da ambatan Allah. Duk wanda ya yi haka, ya bari ‘ya'yansa ko dukiyansa ya hana shi bin Allah, Allah ya ce a gaya mishi ya yi hasara, kuma ba zai ga hasaran ba sai ran da ya je makwancinsa. Ko kuwa sai ran da ya je makwancinsa, ba zai ga wannan hasara ba sai ran da ya je wa makwancinsa. Da haka kaga a nan malamai sai suke misali, suke cewa kana da abokai guda uku. A cikin abokan guda uku, idan rigima ya taso maka, biyu guduwa suke, sai ɗaya daga cikin abokan ne zai iya tsayawa ya tare maka rigiman. To daga ran da ka sha daga rigiman, ko kuma mu ce yau an kai ka prison, kana da abokai guda uku. Abu cikin abokan guda uku sai ɗaya ya zo yi abin da ya yi, ya fito da kai daga prison. Biyan ko ziyara ba su taba kawo maka ba. Idan ka fito daga prison, wa za ka riƙe a matsayin amini da ƙwarai? Wannan ƙwaya ɗayan ko sauran fa watsi da su za ka yi. To ya ce shi ne misalin aikinka da dukiyarka da ahalinka. Idan har ka riƙe dukiyarka da ahalinka har ya fi maka abin da za ka je ka tara a lahira, to ka tabbata cewa kaman ka riƙe wasu abokai ne da irin rigima ya taso ba za su iya tare maka ba. Wannan ƙwaya ɗin da zai tare maka sai kai watsi da shi. Ko kuwa a ce har 'ya'yanka su hana ka bin Allah, 'ya'yanka su hana ka bin Allah, abin da yaranka suke so ɗa'a kake musu, wai har ma kana cewa wai yaran zamani ya zami da su. Uba za ka zo ka tadda yarsa za ta yi alfasha, za ta yi abin da take so, zai ba ta lasisi wai saboda son da yake mai 'ya'yan. Matarsa za ta saba ma dokar Allah, ta hau karagan kan dokar Allah, ta yi raga-raga da shi, amma tun da yana son ta ba zai iya cewa ta bari ba. To rigimar in ta taso watsewa za su yi su bar shi, ko kuma su sa shi akan bin abin da Allah baya so, su mishi umarni da mummunan aiki kuma ya karɓa hannu bibbiyu saboda soyayyar da yake mai yayan, saboda soyayyar da yake ma matarsa. Allah ya ce to a gaya maka cewa in rigimar ta taso a lahira ba za su iya kare maka ita ba. Dan sadda rigimar ma za ta taso ba ma za a bari su san da rigiman ba, bare su zo su kawo maka ɗauki. Wannan aikin naka shi zai san da rigiman, kuma in kai na ƙwarai ya kare, in baka yi na ƙwarai ba to ga sakamako nan. Amma sai ka zo ka duba wanne muka ba muhimmanci? Aya haka mutum zai ta ƙoƙari da ya tara ma iyayensa dukiya, addinin Allah kuma ko oho. Zai ta ƙoƙari ya tara ma matansa dukiya dan su gada.
Wani da za ka zo ka ji irin hidimar da yake mai 'ya'yansa, a cikin kaso 10 ko kashi 1 addini bai da shi cikin dukiyarsa. Amma fa sanda zai koma ga mahaliccinsa, lalle wannan dukiya ya zama na magada. Shi kuma yanzu zai je tadda aikinsa da ya aikata, sai je tadda zero ne, ba komai, bai tsaya ya gina ba. Sai ka tsaya kama kanka karatun ta natsu. Da haka